A wani yunƙuri na ƙara tabbatar da harkokin tsaro, musamman ma a yankin arewa maso gabashin Najeriya, ƙungiyar maharba ta Hunters Association da ke ƙarƙashin shugabancin Alhaji Muhammad Usman Tula sun ɗau wani tsari ne na tantance dukkanin maharba da ke shiyar don gudun zargi da ma fidda wasu gurɓatattu da ke cikin maharban. Ƙungiyar dai ta bakin wani jami'inta a yayin zantawa da manema labarai a ofishinsu da ke Yola. Da yake bayyana manufar taron, Director Intelligence wato Abubakar Muhammad Sadiq ya ce:
Muna ƙoƙari ne mu raba aya da tsakuwa, domin mun fahimci akwai bara gurbi a tsakani wanda hukumomin gwamnati muna samun ƙalubale. To domin haka muka ce to bari mu tantance kanmu a idon hukumomin gwamnati ɗin, saboda mu cire wanda ba su da kyau a tsakaninmu, kar a ci gaba da samun matsalolin da ake samu a baya. A duk inda mutum yake maharbi an san shi kaifi ɗaya, magana ɗaya, gaskiya ɗin nan ita gaskiya take. Ba a san maharbi da magana biyu, ba a san maharbi da munafurci ba, ba a san maharbi da rashin biyayya da rashin da'a ba. Saboda haka ina kira ga maharba, don Allah a yi biyayya, a yi ladabi ga shugabanni, a bi abin da doka ta ce, a bi tsarin doka, saboda mu taimaki junanmu.
Wakilan jami'an tsaro na kowace ɓangare ne suke zama domin tantance waɗannan maharban, ciki ma har da wakilan ɓangaren shari'a wato alƙalai ta ɓangaren kotuna daban-daban su ne suka ziyarci wannan wuri don gabatar da wannan aiki. Ko da muka titse shugaban ƙungiyar maharba na shiyar arewa maso gabashin Najeriya, Baba Tola, ya ce wannan aiki dai ta gado ce kuma aiki ce ta amana. Don haka ba za su zira idanu su ga ana aikata rashin gaskiya a cikin aikinsu ba. Hakan ne ma ya sa suka shirya wannan tantancewar tare da amincewar hukuma.
Maharba kuma mu 'yan gado ne, saboda haka gaskiya na ji daɗi kuma na yi farin ciki a yadda jami'in tsaro dukka na Adamawa ba waɗanda ba su halarci wannan wuri ba. Sun halarci wannan wuri, kuma na ji daɗi kuma na yi farin ciki da batun neman umarnin al'amarin abun da muke buƙata a tantance mana mu maharbanmu. Mu maharba ba maciyin amana ba ne. Mu maharba, in mutum shi ɗan maharbi ne na gaskiya tsakani da Allah, ba mai raba kafa ba ne. Mu 'yan amana ne, masu biyayya ne, da sanin iyayen ƙasa, da sanin shugabanni, da sanin kowa da kowa a wannan jihar Adamawa. Yadda muke taimakawa jami'in tsaro batun kasan nan ta zauna lafiya, alhamdulillah, gaskiya na yi farin ciki, domin ba ma so baza gurbi a cikin tafiyanmu mu maharba. Akwai waɗanda suke lulluba da fatan tinkiya, amma zaki ne ko kuma damisa. In ta yi gefe, in ta cire wannan fatan tinkiyan, ga damisa na ta yi.
Yanzu haka dai aikin tantancewa na ci gaba da wakana don ganin an raba nagari da mugu.